Ana samun martani akan rahoton ƙarin albashi ga 'yan siyasa yayin da hukumomi suka musanta ƙarin a Najeriya. Majalisar Dokokin Jihar Kano za ta tabbatar da sunayen kwamishinoni a yau. Birtaniya ta ce matakin da ta ɗauka kan ɗaliban ƙasashen ƙetare baya nufin ƙuntatawa 'yan Najeriya. Sannan a ƙasashen ƙetare, mutane da dama sun mutu a can ƙasar Sin bayan wata fashewa a gidan cin abinci. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya a wannan rana ta Alhamis da ke zama 4 ga watan Zulhijja shekara 1444 bayan hijirar fiye halitta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa birnin Madina. Daidai kenan yau da 22 ga watan Yuni na shekarar 2023 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar da aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Hukumar tarawa da kasafta kuɗaɗen shiga ta ƙasa ta musanta rahotannin da kafafen yaɗa labarai da ke cewa ta amince da ƙarin albashin masu riƙe da mukamin siyasa da na shari'a da kashi 114 cikin 100. Kakakin hukumar Christian Nwachukwu ya shaida manema labarai a daren jiya cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu bai amince da ƙarin albashin ma'aikatan gwamnati ba. A baya dai wata kwamishinar hukumar ta tarayya, Rakiya Tanko Ayuba, ta bayyana ƙarin albashin a lokacin da take wakilci shugaban hukumar Muhammad Shehu a wajen wani taro da aka gudanar a birnin Kebbi a ranar Talata. Tanko Ayuba ta ce an fara aiwatar da shirye-shiryen biyan kuɗaɗen da aka ƙara daga ranar 1 ga watan Janairun 2023, ikirarin da kakakin hukumar ya masanta.
To anan kuwa rahotannin ƙarin albashin ga 'yan siyasa ya fara haifar da martani daban-daban daga ɓangarori da dama. Na baya-bayan nan dai na daga cikin martanin ƙungiyoyin ƙwadago wanda suka bayyana al'amarin a matsayin tashin hankali saboda raɗaɗin cire tallafin man fetur da ake fuskanta a Najeriya. Ƙungiyar ƙwadago ta TUC ta bakin mataimakin shugabanta na ƙasa Tommy Etim ta bayyana cewa matakin zai harzika 'yan Najeriya. A nata ɓangaren kuwa, ƙungiyar malaman kwalejojin fasaha ta ƙasa ASUP ƙarƙashin jagorancin Dr. Anderson Ezibe ta bayyana shirin ƙarin albashin da kashi 114 ga zababben 'yan siyasa a matsayin abin tsokana da kuma rashin sanin ya kamata. Kamfanin dillancin labaru na ƙasa nan da ya ce a ranar Laraba alƙarin albashin zai tabbata ne kuma za a fara aiwatarwa muddin dai majalisar dokoki da na jihohi suka tabbatar da wannan yunkuri.
Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta sanya ranar 23 ga watan Oktoba domin sauraron karar da tsohuwar ministar albarkatun man fetur Diezani Alison Madueke ta shigar gabanta da ke kalubalantar ƙwace kadarorin da hukumar EFCC ta yi mata. Mai shari'a Inyang Ekwo ya sanya ranar ne a jiya Laraba bayan da lauyan Diezani Benson Iboni da lauyan EFCC MD Baraya sun daidaita bayanansu. Shugaban hukumar EFCC da aka dakatar Abdulrashid Bawa ya bayyana cewa an kwato dala miliyan 153 da wasu kadarori sama da 80 daga hannun Diezani. Ko da yake EFCC ta ce Diezani ta gudu zuwa ƙasar Birtaniya a shekarar 2015 domin gudun kada a kama ta. Diezani ta ce ta je Birtaniya ne domin yin maganin cutar kansar mama.
Rashin halartar lauyan gwamnatin tarayya a ranar Laraba ya kawo tsaiko ga fara shari'ar Tukur Mamu wanda ake tuhumarsa da laifin alaƙa da yin ta'adda. Lokacin da aka kira kara a jiya Laraba gaban mai shari'a Inyang Ekwo na wata babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja, lauyan Mamu Obiaro Francis Amedo shine kawai a gaban kotun. Mai shari'a Eko dai ya sanya ranar 19 ga watan Yuli mai kamawa domin ci gaba da shari'ar. Ranar 21 ga watan Maris na shekarar da muke ciki ne da mai shiga tsakani da 'yan ta'adda ya ki amsa laifin da ake tuhumarsa lokacin da aka gurfanar da shi a gaban kotu. Kotun dai a ranar 27 ga watan Afrilu ta kuma ki amincewa da ba da belin Mamu saboda rashin lafiya.
A wani labarin kuwa, Majalisar Dokokin Jihar Kano za ta tabbatar da sunayen kwamishinoni 19 da aka gabatar mata daga Majalisar Zattaswa. Majalisar ta tantance sunayen kwamishinoni 19 da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya aika biyo bayan ƙudurin da shugaban masu rinjaye Honorable Lawan Hussaini Dala ya gabatar. Wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labarai na majalisar Uba Abdullahi ya fitar ta ce an gudanar da tantancewar ne a zaman majalisar na jiya, wanda shugaban masu rinjaye, shugaban majalisar Right Honorable Ismail Jibrin Falgore Jagoranta. Sanarwar ta rawaito shugaban majalisar yana bayyana cewa majalisar za ta tabbatar da naɗin kwamishinonin a safiyar yau yayin zamanta.
Ta bisa taimakon shirin bibiya na asusun tallafa al'umma kan cutar zazzaɓin cizon sauro na duniya a Kano, yanzu haka dai masu ruwa da tsaki a cikin al'umma na ɗaukar ragamar harkokin kiwon lafiya a yankunan su. Wannan dai na ɗaya daga cikin manyan nasarori da aka samu a cikin yaƙi da zazzaɓin cizon sauro wanda wata ƙungiya haɗin gwiwa da ƙungiyoyin al'umma a Kano ke aiwatarwa, kamar yadda aka bayyana yayin taron manema labarai a kan shirin. Jami'in tsare-tsare na ƙungiyar Akomin, Sharif Abubakar, ya faɗa manema labarai cewar abu ne mai yiwuwa iya kakkaɓe zazzaɓin cizon sauro a cikin al'umma idan har sauran masu ruwa da tsaki suka yi koyi da tsarin da shirin ya aiwatar. Wakilan sauran kungiyoyi da suka halarci taron sun kuma bayyana ra'ayoyinsu akan irin nasarori da aka samu ta hanyar shirin kawo yanzu, inda suka shawarci jama'a kan su kiyaye tsabtar mahallinsu domin hana zazzaɓin cizon sauro yaɗuwa.
Ɗaruruwan ma'aikata da ke aiki a ɓangaren sufurin jirgin sama a nan Kano sun gudanar da zanga-zangar lumana akan shirin jinginar da filayen jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja da kuma na Malam Aminu Kano da ke nan Kano. Ma'aikatan waɗanda suke aiki ƙarƙashin hukumar da ke kula da filayen jiragen sama ta ƙasa an gansu suna rera waƙoƙin ƙin amincewa da batun tare da ɗaukar kwalaye mai rubuce-rubuce da ke kira da a dakatar da shirin jinginar da filayen. Da yake ganawa da manema labarai, sakataren ƙungiyar na ƙasa, Comrade Jumo Abdulmumin, ya bayyana jinginar da filaye a matsayin matakin da baya kan ka'ida, inda ya ƙara da cewa gwamnatin tarayya ta gaza yin duba da irin halin da ma'aikatan filayen jirage ke ciki kafin ɗaukar wannan mataki.
An tashi an ce mana yau FAAN da take da airport, ita ta riga ta sai da stake ɗinta airport ɗin wasu wanda ba mu san su ba. Mu ba mu san da cewa an yi ba, ba mu taba tunanin haka ya faru ba. Wannan abin da aka yi ba a bisa ka'ida aka yi shi ba, kuma ba mu san da shi ba. Ba wanda zai zo ya yi making arrangement, akwai liabilities na workers, kuma zai ce zai ɗauka gaba ɗaya, ba zai yiwu ba. So shi ma ya zo ne ya riba. Ba ma'aikaci na makiya da ya san waye ne ma sabon mai gidan shi. A dubi al'amarin wannan abu.
A nasa ɓangaren, sakataren janar na ƙungiyar ma'aikatan jiragen sama na ƙasa, Comrade Ochima Abba, ya ce gargaɗin cewa har sai gwamnatin tarayya ta biya musu bukatunsu sannan za su amince da jinginar da filayen.
To bari mu je can birnin tarayya, inda jakadan Birtaniya a Najeriya Richard Montgomery ya bayyana cewa duniya ta lura da waɗansu muhimman matakai a cikin tattalin arziki da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka. Richard dai ya bayyana haka ne a ranar Laraba lokacin da yake amsa tambayoyin manema labarai na fadar shugaban ƙasa, bayan ganawa da mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima fadar shugaban ƙasa ta Abuja. Ya bayyana cewa cire tallafin man fetur da kuma sake fasalin canjin kuɗin ƙasashen ƙetare zai inganta yanayin kasuwanci. A cewar sa dai, ganawarsa da mataimakin shugaban ƙasar ta mayar da hankali ne akan batutuwan da suka shafi kasuwanci da harkokin tsaro da kuma tattalin arziki.
Babban ofishin jakadancin Birtaniya a Najeriya ya ce matakin da Birtaniya ta ɗauka na hana ɗaliban ƙasashen waje shiga ƙasar da iyalansu daga shekarar 2024 baya nufin kuntatawa 'yan Najeriya. Maimakon hakan, Richard ya fayyace cewa matakin na da nufin kare ababen more rayuwa na Birtaniya yayin da adadin ɗaliban da ke kawo danginsu daga ko'ina cikin duniya ya ƙaru a cikin shekaru 5 da suka gabata. Ya amince da cewa adadin ɗaliban Najeriya da ke zuwa Birtaniya ya ninka sau 5 a cikin shekaru 3, kamar yadda yawan ɗaliban ƙasashen waje ya ƙaru. Richard ya ƙara da cewa ko da yake yawanci rani nasara ne ga jami'o'in Birtaniya, amma ba koyaushe zai yiwu a samu gidaje da ayyuka ga yawan al'ummar da ke shiga Birtaniya tare da iyalansu ba.
Ƙungiyar dattawan Afirka ta Yamma ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan sun isa Freetown, babban birnin ƙasar Saliyo, gabanin zaɓen ƙasar da aka shirya gudanarwa a ranar Asabar mai zuwa. Jami'in yaɗa labarai na gidauniyar Goodluck Jonathan, Wes Dixon, a cikin wata sanarwa da ya fitar ya bayyana cewa tawagar ta kuma hada da tsohon firaministan ƙasar Burkina Faso Kadre. Ya bayyana cewa ƙungiyar ta hanyar ziyarar tata na da nufin ƙarfafa goyon bayanta wajen mika mulki cikin lumana a ƙasar ta Saliyo. Haka kuma sanarwar ta bayyana cewar tawagar za ta yi tattaunawa da 'yan takara daban-daban har ma da masu ruwa da tsaki a ƙasar.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1.
Kana mai sauraro na damar bayyana ra'ayin sakan labaran da ake ji ta shafukanmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1 da kuma WhatsApp akan 09087126715. Bugu da ƙari, mai sauraro na damar ziyartar shafinmu na intanet a www.arewaradio.com domin karanta labaran da muke wallafawa har ma da sauraron mu kai tsaye duk inda kake a faɗin duniya. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Rahotanni na tabbatar da cewa akalla mutane 31 ne suka rasa rayukansu yayin da wasu guda bakwai suka jikkata a lokacin da aka samu fashewar tukunyar gas a wani gidan cin abinci da ke arewa maso yammacin ƙasar Sin. Rahotanni sun tabbatar da cewa an samu fashewar a wurin cin abincin da ƙarfe 8:40 na daren jiya a lokacin da al'umma suke ci gaba da al'amuran suna yau da kullum, inda aka bayyana cewa yankin da al'amarin ya faru yanki ne da mafi akasari musulmai ne ke zauna a yankin, inda aka bayyana cewa kuma al'amarin ya faru ne a lokacin da al'umma suka taru domin bukukuwa na kwanaki 3 da aka saba yi na jiragen ruwa a can yankin na Xinhua, kamar yadda kamfanin Xinhua da ke gabatar da labarai ya bayyana. Bugu da ƙari, kamfanin ya bayyana cewa wasu ƙara mutane guda bakwai suna ci gaba da samun kula likitoci sakamakon yadda a halin yanzu suke rai kwakwai mutu kwakwai.
Yanzu kuma sai ku saurari labarin ci.
To masu sana'ar sayar da dabbobi sun koka kan ƙarancin masu sayan dabbobin layya yayin da ya rage ƙasa da mako ɗaya a gudanar da babbar sallah ta bana. A rangadin da wakilin Ma'adu Ɗanladi Farin Gida ya yi, wasu daga cikin kasuwannin dabbobi a birnin Kano kamar 'yan awaki da ke Unguwa Uku da kasuwar Ƙofar Na'isa da kuma kasuwar dabbobi ta Gandun Albasa da ke Diga da kuma 'yan kasuwar sun koka kan ƙarancin masu sayan dabbobin nasu yayin da abincin dabbobin ya tashin goron zabi a bana. Mataimakin shugaban kasuwar dabbobi ta Unguwa Uku 'yan awaki, Yusuf Abubakar, ya bayyana tsadar da cewar ba ta wato ya bayyana tsadar da cewar ba ta taka kara ta karya ba, yana mai jaddada cewar a wannan shekara kuɗaɗen dabbobin baya taɓa fallasa. Su ma dai mutane daga sassa daban-daban da waɗansu jihohi na kudancin ƙasar nan sun shiga kasuwannin dabbobin a jihar Kano, wanda wasu daga cikinsu suka bayyana hawan farashin dabbobin a bana.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bendel Insurance ta lalasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rangers da ci ɗaya tak mai ban haushi a gasar da suka fafata, wanda hakan ya sa ƙungiyar ta Bendel Insurance ta samu nasarar lashe kofin FA na Najeriya. Rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta can birnin Benin ta samu bugun da kai sai mai tsaron raga, inda ɗan wasa Chinwere Ugweze ya zira ƙwallo a raga.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Hasashen ya nuna cewar Kabuga da ke Kano da Katsina duk ana sa ran za a fuskanci yanayin zafi akan ma'auni 34, yayin da Yola a jihar Adamawa da Damaturu a jihar Yobe ake sa ran za a fuskanci yanayin zafi sai su sesa akan ma'auni 32. A kudancin ƙasar nan, birnin Calabar, Cross River da kuma Uyo a Akwa Ibom ana sa ran za a fuskanci yanayin cida akan ma'auni 25, sai Ikeja a jihar Lagos da birnin Ibadan a jihar Oyo da ake sa ran za a fuskanci yanayin zafi akan ma'auni na 29. Idan muka bar gida Najeriya, birnin Yawunde a ƙasar Kamaru ana sa ran za a fuskanci yanayin cida kan ma'auni na 27, yayin da birnin Dakar a ƙasar Senegal.